Na shigo wannan gari ba ɗaya ba, ba biyu ba. Na zagaye dukkan wannan tituna, ba ku san na yi ba. Amma akwai ran da dai kuka ritsa ni na zo duba masallacin Juma'a. Mutane da yawa a wannan lokaci sun fito tare muka yi sallar magariba da su. Har ma saboda yawa ba a bar ni na gama duba masallacin yadda ya kamata ba, domin na so da kaina na yi kiyasi da kuma duba girmansa yadda za mu rushe wannan mu sake muku sabo dan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, musamman al'ummar wannan ƙaramar hukuma mai albarka mai tarihi, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, da kuma al'umma na wannan gari mai ɗimbin tarihi mai albarka, garin Rijiyar Gwangwan, sauran al'umma maza da mata, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan rana ta kasance rana wacce ta shiga tarihin gwamnatin jihar Kano, kuma ta shiga tarihin al'umma na wannan mazaɓa da kuma al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta Dawakin Kudu. A yau ba abin da za mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai godiya da ƙarin godiya da ƙarin addu'a. Allah ya ci gaba da tallafa mana ta yadda za mu ci gaba da yi muku ayyuka na alkhairi, musamman mutane talakawa wanda suke buƙatar ayyuka na alheri daga gwamnatin da suka zaɓa mai albarka. Idan ba ku manta ba, a lokacin da muke yaƙin neman ku zaɓe mu, muka zagaye ƙananan hukumomi 44, musamman wannan ƙaramar hukuma ta Dawakin Kudu, musamman wannan mazaɓa ta Rijiyar Gwangwan. Mun yi muku alƙawarurruka kala-kala. Wannan mazaɓa ta Rijiyar Gwangwan, kun yi wa Abba Gida Gida halacci. Ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kun yi wa Abba Gida Gida halacci. Ba na mantawa, duk sanda za mu wuce ta wannan titi, ba tare da mun sanar muku cewa za mu wuce ba, haka kuke cincirundo ku fito ku tare wannan babban titi. Dole sai ɗan takara a wannan lokaci Abba Gida Gida ya tsaya, kun miƙa gaisuwa, kun yi godiya ku. Wannan karamci da kuka yi mana da ruwan ƙuri'u da kuka yi mana ya saka muka yi alkawari, in Allah ya yarda, in Allah ya ba mu iko, sai mun mayar da Rijiyar Gwangwan wannan gari shi ma ya zama birni, ya haɗe da cikin jihar Kano insha Allah. Alhamdulillah, yau wannan taro yana ɗaya daga cikin cika wannan alkawari da muka yi muku. Na tabbata da yawa daga cikinku sun ɗauka irin alkawarin ne na waɗancan da suka shuɗe marasa cika alkawari. To mu ba irinsu ba ne.
Mu masu faɗa da cikawa ne. Saboda haka tun da muka zo muka samu 'yan haɗin gwiwa, ƙungiyoyi masu kishin al'umma, musamman talakawa daga ƙauyuka, wanda wannan ƙungiyoyi sun haɗa hadda babban banki na addinin Musulunci na duniya, wanda yana zagayawa ƙasashe, shi ma yana ba da gudunmawa. Lokacin da suka zo Kano, domin yanzu sun yarda cewa an samu gwamnati wacce take kishin ku, wacce ba za ta saci kuɗin ku ba, wacce take aiki take so domin amfanar ku. Saboda haka sun dawo wannan jiha tamu, sun ba da gudunmawa da yadda za mu samu haɗin gwiwa, su bayar mu bayar, mu zo mu gina tituna, mu yi abubuwa da ya kamata. Lokacin da muka zauna da su, na ce to gwamnatin jihar Kano za ta fito da kuɗi, amma garin da nake so in fara aiki a cikinsa shine wannan gari mai albarka na Rijiyar Gwangwan. Saboda haka na shigo wannan gari ba ɗaya ba, ba biyu ba, na zagaye dukkan wannan tituna, ba ku san na yi ba, amma akwai ran da dai kuka ritsa ni na zo duba masallacin Juma'a. Mutane da yawa a wannan lokaci sun fito tare muka yi sallar magariba da su, har ma saboda yawa ba a bar ni na gama duba masallacin yadda ya kamata ba, domin na so da kaina na yi kiyasi da kuma duba girmansa yadda za mu rushe wannan mu sake muku sabo dan a wannan. Ina mai murna da ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala cewa a wannan lokaci cikin ikonsa yau ga mu a wannan gari domin za mu fara ƙaddamar da wannan ayyuka da muka sa a gaba. Daga wannan rana za a fara yin tituna a wannan gari, kuma duk titin da kuka sani, ɗaya, biyu, uku, huɗu, da wannan da ya za mu yi shi mai faɗi, za mu sa muku kwalta, za mu yi muku magudanar ruwa, za kuma mu sa muku fitilar sola gaba ɗaya a garin kowane titi za mu. Cikin ikon Allah, gari ya haɗe da Kano, babu kuma bambanci, babu wani wanda zai fito ya nuna muku cewa ku a bayan gari kuke. Gwangwan ta haɗe da cikin birnin Kano insha Allah. Banda wannan, gwamna dai cikin cika alkawari ya fara gina muku katafariyar makarantar Islamiyya, wacce 'ya'yanmu da jikokinmu za su fito su yi karatun Alkur'ani, su yi hadda, su ma su fito su zama manyan malamai na addinin Musulunci. Haka kuma, kamar yadda na gaya muku, mun ba da kwangila na gina muku babban masallacin Juma'a Za mu gina shi, za mu sa kayayyaki da na'urori yadda yake duk waɗanda suke wannan yanayin gurin mazaɓu za su dinga shigowa domin su yi sallar Juma'a insha Allah. Ina so na gaya muku, tun da muka shigo wannan gwamnati muke ayyuka na alheri. Mun bujiro da ayyuka, musamman na kammala ayyuka na gina katafaren tagwayen tituna kilomita 5-5 a ƙananan hukumomin mu 44. Kowace hedikwata ta ƙaramar hukuma mun farfaɗo da wannan aiki, kuma su ma har da saka musu fitilun sola a kan titunan gaba ɗaya insha Allah. Nan da 'yan kwanaki kaɗan, sauran ƙananan hukumomin da 'yan kwangila ba su koma ba, al'ummar wannan karkara za su gansu sun dawo sun ci gaba da wannan aiki. Haka mun kammala wasu wanda wannan sati mai shigowa, ranar da za mu yi bikin demokradiyya a Najeriya, za mu je su ma mu buɗe su domin al'umma su amfana. Haka muna ta ayyuka na buɗe faɗaɗa tituna, har da ma tituna na karkara, zuba burji wanda yake manoma za su samu dama su dinga fito da kayayyaki na noma, musamman ga damuna ta zo. Haka mun tabbatar da cewa waɗannan kantomomi da muka yi na ƙananan hukumomi 44, mun ba su dama a fito a bujiro da aikin yin rijiyoyin burtsatse a mazaɓu, yadda al'umma za su samu wadatar ruwan sha yadda ya kamata. Wannan aiki da haɗin gwiwar gwamnatin jiha za a yi a dukkan ƙananan hukumomi 44. Ko jiya da nake ba da tallafi, na gani a social media al'umma da yawa suna murna, suna alasan barka. Sai na karanta wani yana cewa mu dai har yau gwamna bai waiwayi karkara ba, ba mu da wutar lantarki, ba mu da tituna, ba mu da ruwan sha. To sai na kasa daurewa, sai na ɗau wayata, sai na ba shi amsa. Na ce kada ka ci da zuci, gwamnan ku yana sane da ku al'umma na, wato wanda suke zaune a karkara. Na ce mishi ko gobe in Allah ya ka zo Dawakin Kudu, za ka ga abin da za mu fara ƙaddamarwa na fara ayyukan titina. Kuma wataƙila baka sani ba, amma dai mun shiga karkara muna ta ayyuka, musamman wannan rijiyoyin burtsatse da muke magana, da ba da tallafi da kayan noma, wanda shi wanda yake a cikin birni da ƙauye, ba birni da kewaye, kayayyakin aikin noma watakila baya buƙatar su fiye da yadda mutanen karkara suke. Muna ta ƙoƙarin ba da kayayyaki wanda za su taimaki manoma. Muna ƙoƙari musamman wannan farfaɗo da tallafi da muke bayarwa ga mata da matasa. So da haka a wannan yanayi ina sanar da al'umma na raya karkara cewa za mu samar da transfomomi duk ƙananan hukumomin mu 44 da ba su da wuta. Mun ba da dama a shigo mana da transfomomi da za a sa ƙananan hukumomi su samu wuta yadda ya kamata insha Allah. Haka mun ba da dama za a shigo da takin zamani mai yawan gaske Yadda in Allah ya yarda bana mutanen karkara manoma za su amfana a samu wadatuwar takin zamani. Banda wanda gwamnatin jiha ta farfado da ta kamfani da yake yin wannan takin zamani, kuma shi ma muna nan muna ta tara takin zamani wanda yake za a fara raba shi in Allah ya yarda. Haka zalika gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shekaran jiya sun sanar da mu sun ba mu takin zamani kyauta, wanda shi ma za mu zo mu raba wa mutanen karkara manoma domin su ji daɗin yin noma na wannan shekara insha Allah. Ina son amfani da wannan dama na gode wa gwamnatin tarayya saboda irin wannan hoɓɓasa da ta yi mana, wanda ina fata tun da na wuce speech da na yi na Turanci, ina fata 'yan jarida za su fassara su kuma miƙa godiyarmu ga gwamnatin tarayya akan wannan abin da aka yi insha Allah. Haka kuma a wannan shekara ɗaya da muka yi, mun bujiro da ayyuka, musamman gadoji na sama da gadoji na ƙasa, la'akari da cunkoso da muke fama da shi a birnin Kano da kewaye. A yadda nake muku magana, mun ba da kwangila kuma mun je mun assasa harshashi, kuma 'yan kwangila sun yi nisa a kan ginin katafaren gadar sama guda biyu, ɗaya a Tal'udu, ɗaya a Ƙofar Ɗan Agundi. Haka kuma katafaren aiki na gadojin ƙasa na zamani shi ma a Tal'udu da Ƙofar Ɗan Agundi. Mun buɗe titina masu yawa wanda 'yan kwangila suna nan suna ta aiki a kansu, wanda in Allah ya mun zo wannan biki na cika shekara za mu ƙara sanar da al'umma domin su fahimci abubuwa da muke. Haka mun buɗe manya-manyan makarantu na koya wa matasa maza da mata sana'o'i, da kuma gyara asibitocinmu da samar da magunguna a wasu daga cikinsu kyauta, da ɗaukar nauyi na haihuwar mata, wanda shi ma in mun gama gyara asibitoci da suke ƙananan hukumomi za a ci gaba da haihuwa kyauta in Allah ya yarda. Haka abubuwa na tsaftar muhalli, mun yi nisa wajen kwashe shara da sayo motoci manya-manya da manya-manyan injina, katafiloli da sauransu domin taimakawa wajen kwashe shara da kuma yashe madatsun ruwa, dams dams, wanda suke wannan jiha tamu. Duk waɗannan abubuwa muna yin su ne domin mu kyautata muku. Waɗannan 'yan agaji da kuma waɗanda suke abokan tafiya wanda suke zuwa suna ba mu gudunmawa suna nan da yawa, musamman wannan banki na ci gaban addinin Musulunci na duniya da kuma sauran abokan tafiya, muna gode musu ƙwarai da gaske bisa haɗin kan da suke ba mu. Ina so na yi amfani da wannan dama na roƙi al'ummar wannan ƙaramar hukuma da kuma mutane musamman na wannan mazaɓa. Wannan aiki dai abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci gare ku, ku ba da haɗin kai. Waɗannan 'yan kwangila sun zo wannan guri ne domin ci gabanku.
Kuma za su ɗauki matasa a wannan gari da wannan ƙaramar hukuma domin su taimaka musu wajen gudanar da wannan aiki. Kun ga matasa za su samu aikin yi, hatta masu sai da wake da shinkafa da ɗan wake da awara za su zo wannan site domin su dinga sayarwa leburori, ana samun bunƙasar tattalin arziki. To da haka muna kira gare ku da ku ba su haɗin kai na yadda za a gama wannan aiki cikin wa'adin da muka ba su su gama mana, na yadda za mu samu dama mu gayyato manyan mutane daga Najeriya wanda ma ba su san ma wani gari maganar Dawakin Kudu ba, waɗanda za su zo nan guri su taya ku yin abubuwan da ya kamata domin ci gaban. Saboda haka muna kira ga al'umma a ba su haɗin kai yadda ya kamata. Idan an kammala, muna kira gare ku kada a zo a dinga fasa mana kwalta, walau za a ja ruwa, walau za a ja wata waya. Duk wanda muka samu, babu shakka bayan mun kammala aiki domin ci gabanku, ya zo ya ɗau diga ya fasa mana kwalta, wallahi la'azimu ba za mu ƙyale wannan mutumin ba, za mu hukunta shi. Duk wanda muka sa muku wutar lantarki ta sola domin ci gabanku, domin ku daina ɗaukan babura da motoci da daddare kuna tafiya Kano, wai kun je ganin fitila, kuma yanzu kun zama 'yan Kano, kun zama cikakkun 'yan cikin birni da kewaye. To idan muka samu wani ya zo ya taɓa mana fitila ɗaya domin ya sace mana abu, shi ma ba za mu bar shi ba, hukunci mai tsanani zai hau kansa. Wani abu domin ku ne, domin ci gaban ku ne. Da haka muna kira da 'yan vigilante masu kishi waɗanda suke ƙungiyoyi na tsaro su fito su ba da gudunmawa a kan tsaro na wannan abubuwa da za mu. Banda wannan na Rijiyar Gwangwan, akwai wanda za mu yi shi ma tituna ne guda uku wanda zai tashi daga mil 10 nan zai tafi har Yankatsari. A wannan hanya mun ɗau tituna guda uku wanda dukkaninsu za a yi su, a shimfiɗa musu kwalta, a yi musu magudanan ruwa. Nan ma muna yi mutane na wannan shiya murna, muna addu'a Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Al'ummar Rijiyar Gwangwan, yau na cika muku alkawari kuma na samu kwanciyar hankali abin da muka yi niyya za mu muku, saboda kuma alkawarinku da riƙe amanarku ga shi yau cikin ikon Allah mun cika shi. Ina so in kira gare ku, yau Abba Gida Gida gwamnan ku ne, gwamnan sauran al'umma ne. Saboda haka ban zo na yi muku wannan saboda kawai 'yan Kwankwasiya ko 'yan NNPP kawai ba. Na yi wannan ne saboda dukkanin al'umma na wannan mazaɓa da kuma wannan ƙaramar hukuma. Fata na kowa ya amfana da wannan tituna da za mu yi, kowa ya amfana da hasken fitilu da za mu sa muku, kowa ya amfana Da masallacin Juma'a da za mu sa musu kafet, mu sa muku fitulu, mu sa muku air conditioner, mu sa muku fanka, mu kawo ababen magana mu sa muku, al'ummar Musulmi baki ɗaya su amfana. Fatana shine a ƙyale 'ya'yan kowa su shiga makaranta da za mu muku ta addinin Musulunci. Wannan 'ya'ya da yara da suke gani, mune musu addu'a Allah ya raya mana su, Allah ya ba su ilimi na addini da na boko ingantacce. Allah ya sa a wannan mazaɓa da wannan ƙaramar hukuma a samu gwamna, a samu shugaban hukuma, a samu kwamishina, a samu dukkan manya-manyan mutane wanda su ma wataran za su zo su ba da gudunmawa yadda ya kamata. Ina gode wa dukkan dattijai na wannan mazaɓa da wannan ƙaramar hukuma wanda suke da kishi na al'ummarsu, kuma suke ta zuwa suna roƙon irin abubuwa na alheri wanda ya kamata a yi, wanda kuma aka yi. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Da sunan Allah mai jin kai mai rahama nake assasa harshashi na wannan titina da sauran ayyuka da za a yi a wannan shiya. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.